أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا رحمتك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم نور بكتاب قلبي وأدلل به لساني واشرح به صدري واستعمل به جسدي بحولك وقوتك فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. اللهم اجعل نفسي من تؤمن بلقائك وتردى بقرائك. اللهم ارزقني فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة والمقربين. اللهم أمن لساني بذكرك وقلبي بخشيتك وسري بدعتك. اللهم يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. A ci gaba da karatunmu da muke na Fatawal Anwar, za mu ci gaba. Malai ce, Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad alfati lima ugulga. Allah kai salati, Allah kai tsira, Allah kai aminci ga annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Alfati lima ugulga, manzo Allah ya buɗe zukatan kafirai, sanya musu hasken musulunci. Alfati lima gulga, manzo Allah shi ne buɗe zukatan kafirai, ya sanya musu hasken imani da Allah. Alfati lima gulga, manzon Allah sallallahu alaihi shine ya buɗe zukatan mu'mine, ya sanya musu ma'arfatullahi, ma'ana hasken sanin Ubangiji. Malaka wa qala fi ilmi sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Idan muka duba a cikin ilimi da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah subhanahu ta'ala ya bashi, Allah subhanahu ta'ala ya ce wattaqullaha wa yu'allimukumullah wallahu bi kulli shay'in alim. Allah ya ce idan kuka ji tsoro na, idan kuka ji tsoron Ubangiji, duk wanda ya ji tsoron Ubangiji, wa yu'allimukumullah, Allah zama shine malaminka. Idan ka ji tsoron Allah, zai zama Allah subhanahu ta'ala shi zai dinga sanar da kai ilmai. To wane ne sayyidul muttaqina a cikin halittu gaba ɗaya duniya da lahira? Shine annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To annabi sallallahu alaihi wasallam shine sayyidul muttaqina, dole annabi fa kowa ilimi a cikin halitta, domin shine shugaban masu jin tsoron Allah. Allah ya faɗa a wannan aya kuma, duk wanda ya tsorana zan zama ni ne malamin sa, wa yu'allimukumullah, zan san da ku. Wannan ita ce makaranta babba wadda annabawa suke cikinta da mursalai da ulul azami gaba ɗaya suna cikin wannan, da kuma bayan Allah salihai. Wanda ban makaranta ita ce ma'ana wattaqullaha, sunan makaranta wa yu'allimukumullah, ma'ana in ka tsoron Allah ta'ala ya zama da shine zai dinga sar da kai ilimai. To ya zama annabi sallallahu alaihi wasallam dole fa kowa ilimi shine sayyidul muttaqina gaba ɗaya. Wannan ƙofa ta tsoron Allah ya kasance tana rufe ne, Ubangiji ya buɗe ta, sai muka samu fatayi daga fatayin sina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya bayyana da abun ta hannun sayyidina Rasulullahi, sai zama Allah ya zo ya buɗe ta, ma'ana ya zama alfatihi lima ugulga, annabi ne ya buɗe wannan ƙofar, sai ya zama ya nuna mana yadda ake jin tsoron Allah, domin shine sayyidul muttaqina. To sai ya zama duk wanda ya ji tsoron Allah ya samu wannan ne daga fatayin sina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma wa yu'allimukum Allah, Allah ta'ala shine ya sanar da annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam dukkanin ilmai. Shi kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanar da sahabbansa gaba ɗaya har ya zo zuwa yanzu. To wannan ƙofar ma ya kasance tana rufe, annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya buɗe ta, ma'ana shine zan alfati lima ugulga, baka dinga samun ilmai ta hanyar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Duk wani abu wanda za a yi a nan duniya, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Duk wani abu wanda za a yi a lahira, tun kafin a ji lahira ma annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Duk wani abu, wata rayuwa da za a yi a cikin aljanna, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin alqur'ani, hadisai kuma sun sharhin bayanin abubuwa da suke.
To duk abin da za a yi, Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah subhanahu wataala ya sanar da shi, shi kuma ya gaya mana. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya zama dukkan wasu ilimai mun samu ne ta hanyar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Alqur'ani gaba ɗaya ya sauka ta hanyar da aka samu alqur'ani, ma'ana ta bakin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam aka ji alqur'ani, sannan kuma ta bakin sayyidina Rasulullahi aka ji hadisai. Domin su hadisan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam su ne suke fassara alqur'ani. Idan alqur'ani ya ɗaga hannu ya ce me nake nufi, to ba wanda ya sai ce ga abin da kake sai hadisan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ta'ala a cikin alqur'ani ya ce aqimu salata, matse da sallah. A cikin hadisan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam muka samu bayani cewa akwai sallah guda biyar. Tun alqur'ani ce hafizu ala salawati wa salatu wusta, muka san akwai sallah asuba, azhar, la'asar, maghrib, isha'i. To saboda haka waɗannan salloli guda biyar a cikin hadisi sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam muka same su. Sannan kuma alqur'ani ya ce wa atu zakka, mu fitar da zakka. Ita ma zakka ma'ana mun samu bayani ne ta hadisin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam aka nuna mai da ake yin zakka. Sannan alqur'ani ya ce mana ya ayyuhal ladzina amanu kutuba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Ma'ana ya ku wanda kuka imani, ma'ana an wajabta muku azumi. To yadda ake azumin, ma'ana kwana 30 zuwa 29 da hukunce-hukuncen azumin samun sai ta hadisan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ta'ala kuma ma'ana da ya ce fankihu ma ɗaba lakum minan nisa'i masana wasu sulasa wa ruba, da Allah ya wajabta, ma'ana da Allah ya sauka da wani aya cewa ma'ana ku yi aure, ku auri mata biyu ko uku huɗu, ku auri mata waɗanda suka yi muku daɗi, ma'ana wanda suka kwanta muku a zuciya. To ya zama shi ma yadda hukunce-hukuncen aure suke a musulunci, da yadda namiji ya zauna da mace, da yadda mace za ta zauna da namiji, da yadda za a tarbiyya da yara, ma'ana dukkan hadisan sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Allah ma'ana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mana bayani, domin shi yafi kowa ilimi a cikin halitta Allah. Domin saboda wata qullaha wa yu'allimu kullaha shine sayyidul muttaqin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sannan shi hadisi shine yake fassara alqur'ani. A inda kuma Allah subhanahu wataala ma'ana ya saukar da alqur'ani, to sannan kuma a wajen sahabbai su da aka saukar masa alqur'ani, ma'ana kuma a wajen ake jin fassara alqur'ani, hadisan sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam su ne suke fassara. To saboda haka duk abin da za a yi a wannan duniya, Allah subhanahu wataala ya gaya mana ta bakin sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Abin da za a yi lahira ma Allah subhanahu wataala ya gaya mana ta bakin sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Rayuwar da za a yi lahira ma an gaya mana ta bakin sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To sai ya zama Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya fi kowa ilimi a cikin halittar Allah. Shine ma'ana da Allah ya ce wa yu'allimukumullah, ma'ana Allah zai sanar da kai jin ka tsoron sa. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa jin tsoron Allah, to shi yasa Allah ya sanar da ni, ya sanar da shi. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya nade ilimin mutanen farko da mutanen ƙarshe, ya sanar da sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka mun gode ma Allah subhanahu ta'ala da muka samu wannan ilimai a bakin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Shine Allah ta'ala yake cewa wallahu Ubangiji bi kulli shay'in alim. Wato Allah shi alimun masani ne bi kulli shay da dukkan abin da Allah ya halitta. Ma'ana shi Allah inna Allah ala kulli shay'in qadirun. Allah shi mai iko ne a bisa dukkan komai. Ma'ana Allah ta'ala shine kuma ma'ana alimun bi kulli shay'in, masanin kowane abu. Saboda Allah subhanahu ta'ala ya san abin, shi ya halicce shi, ya san abin da yake aikatawa da komai da komai shi. To Annabi sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Allah ta'ala ya sanar da shi wannan gabaki ɗaya. To saboda dukkan wannan ilimai mun sanar su daga bakin sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah albarkan sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka buɗe zakatanmu, Allah ka zubo mana ilimai, ilimi na zahiri da ilimi na baɗini. Albarkan sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Allah ka bayyana mana da ilimai kuma ka sanar da mu Allah ilimi. Ka sa Ubangiji ma'ana abin da muka sani da abin da kake sanar da mu Allah ta'ala ka sa mu aiki da shi. Albarkacin sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Allah ƙara mana son wannan annabi da Allah ya bayyana da waɗannan surori ta hanyar sa zuwa gare mu. Allah mun gode ma da ka samu a cikin al'ummata Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu al'umma annabi ne. Allah mun gode ma albarkacin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka yi da mu.